والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullah. Muna Maulana Shehu barka zuwa. Allah ya ƙara masa lafiya da san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Inda suka zo lafiya, Allah mai da su gida lafiya. Inda kowa ya zo wannan wuri lafiya, Allah mai da kowa gida lafiya. Allah ya ƙara Maulana Shehu lafiya. Muna nan dai a gidan Maulana Sheikh Malam Aliyu Mai Hassan radiyallahu ta'ala anhu, Tudun Wada Zaria, babban layi, a inda Maulana ke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma na tafsirin Jalalaini. Insha Allah a yau Maulana Sheikh zai ci gaba. Maulana Sheikh, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربي يا من جنده الدحر غالب ولو ضعفت أعراؤهم يا مؤمنا، لك الحمد والشكر المسرمد دائما، فلن يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليما على طه أحمد وآل وأصحاب ومن كان مرسلا. اللهم آتنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولي الألباب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, idan ban manta ba, ‘yan uwana musulmai, a wancan satin mun tsaya ne daidai inda Allah subhanahu wa ta'ala yake mana bayani a game da al'amarin da ya faru tsakanin Annabi Musa da kuma mutanen shi Banu Isra'il, wato ‘ya'yan Annabi Yaqub, sanda suka zamo cikin halin kishi da halin fari babu ruwa. Allah ya ce, wa iz istasqa Musa liqaumihi fa qulna idrib bi asaka al-hajar fanfajarat minhu ithnata asharata ayna. Za mu ji abin da ya zamo ƙadiyya na wannan al'amari, sannan za mu ji bayan an san musu da ruwa sun imani ko ba su ba. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu a karanta wannan aya na wa iz istasqa Musa liqaumihi fa qulna idrib bi asaka al-hajar. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
نعم.
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
الله أكبر.
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ce mana a cikin Alƙur'ani mai girma: wa idh istasqa Musa liqaumihi fa qulna idrib bi asaka al-hajar fanfalarat min husnata asharata ayna qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillahi wa la ta'thaw fil ardi mufsidin. Malamai suka gaya mana, suna mana bayani a game da abin da ya faru tsakanin Annabi Musa da mutanensa. Suka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ya ce wa izistasqa Musa li qaumihi, yayin da Annabi Musa ya roƙi Allah na ya shayar da mutanensa daga ruwa saboda babu ruwa. Sai Allah ya ce mishi me? Fa qul nadrib bi asaka al-hajar. Allah ya ce muka ce masa ya ɗauki sandansa ya daki wani dutse wanda wannan dutsen na kusa da Annabi Musa ne. Aka ce to ya daki wannan dutsen. Fanfadarat min husnata asharata ayn. Sai wannan dutsen ya farfashe ya fitar da me rami rami ko wurin zuban ruwa har kwara 12. Kaga ya zama isnata asharata ayn, daga isnan ashara ne, da haka me kenan? 12. To idanuwan ruwa haka suka buɓɓulo har kwara 12. Aka ce to tun da ya buɓɓulo haka, to kowa da inda zai sha ruwan shi. Wa'annan dangin su sha ta wannan ina ta wannan idon ruwan, wa'annan dangin su sha da wannan ido na ruwa. Qad alima kullu unasin mashrabahum, kowane mutum a cikin su kowa ya san familin su kuma ya san ta ina zai sha ruwa. Nan familin ba zai je ya sha ma wa'ancan nasu ba.
Haka yake.
Allah shi dan haka kulu washrabu, ku ci ku sha min rizqillahi, da arzikin Allah. Wala ta'su fil ardi mufsidin, ko ku tafi kuna masu tafiya a doron ƙasa kuna masu ɓanna, kuna saɓa ma umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. To malaman Irabi suka ga mana da Allah subhanahu wa ta'ala yana magana akan wa izistasqa Musa li qaumihi fa qulna idrib bi asaka al-hajar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ne Musa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ga wannan magana. Kaga da muka ji cewa wa izistasqa, kaga istasqa aiki ne na shayarwa. Kuma wannan a fili mudari ya zo ko fili madi? A fili madi ya zo saboda ai ya roƙan musu ruwan ne. Don haka da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana Musa, malamai suka ce shi ne fa'ili na fi'ili na ne na shayar da ruwa. To li qaumihi shi kuma jari wal majruri ne saboda lam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa qulna, wannan fa qulna din fi'ili ne fi'ili madi ne saboda mun ga mun faɗa shi. Allah ya ce idrib, kaga wannan fa qulna din fi'ili ne da fa'ilinsa, an gama da wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ga mishi cewa idrib kuma ka daka, wannan fi'ili ne fi'ili amri ne. Allah ya ce bi asaka, malamai suka ce wannan jari ne wal majrur. To alhajara da aka faɗa, to wannan maf'ulun bihi ne. Fanfajarat min isnata asharata ayn. Annabi Musa na dakanta sai idaniya na ruwa, ko in ce idanun ruwa ƙwara 12 suka ɓuɓɓulo, kowa ya fara samun ruwa na. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya musu cewa to qad alima kullu unasin mashrabahum. Da Allah ya ce qad alima, alima na fili mai fili madi ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to kullu, to shi fa'ili ne. Allah ya ce unasin, to shi ne mudafun ilayhi. Shi ne aka jingina me? Aka jingina sanin kowa ga inda zai sha ruwa. Allah subhanahu wa ta'ala ce to kulu fili amri umarni ake musu nasu ce. To fili amri na tare da me? Yana tare da fa'ilinsa. Washi rabu fi'ili ne shi ma fi'ili amri ne kuma yana tare da fa'ilinsa. Allah ya ce min rizqin lahi, min din na harfin jari ne, riziki jari wal majruri ne, ko ce jari ne na me? Min ɗin nan. Allah shi kuma zai zama me? Mudafun ilayhi. Shine arzikin wanda za a ci, arzikin waye? Arzikin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kuma to ku san wani abu. Wala ta'sau fil ardi mufsidin. Kar ku tafi a doron ƙasa mufsidin, kuna aikata aikin ɓarna. Wannan shine gargaɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mawa Banu Isra'ila, waɗanda su ne ‘ya'ya da jikoki na Annabi Yaƙub. Malaman su ga mana suka ce, a fassara ta wannan aya da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa izistasqa Musa, ai talaba suqya, Ya nema shayarwa li qaumihi, ga mutanensa. Saboda me? Wa qad adashu, haƙiƙa mutanen nasa sun ji kishi na gaske, fitihi, a wannan tafiya da suka yi na tironji tsawon shekara 40 suka yi. To kam sun ji kishi, sai suka nemi wannan, shi ma sai roƙa musu Allah. Fa qulna, Allah ce sai muka ce musu, idrib, kai duka, bi asaka, da sandanka, alhajara, dutse. Wa huwa alladhi farbasa bihi, dan haka shine wannan dutsen, farabasu bihi khafifun murba'un kara'asir rajuli. Wannan ana siffanta mana dutsen ne, malamai suka ce rahamun au kazanin fadarabahu. Yana da shape ɗin da zai zama kamar a circle haka. To haka wannan shape ɗin da dutse yake. Tunda ya ba da wannan shape ɗin, to sai an rara ce ma Annabi Musa to da ki wannan dutse. Yana duka shi da sanda fa, ba don abu mai tsauri ba, sai Allah ya wannan. Saboda me? Saboda ya shayar da su da ruwan nan. Malamai suka ce fanfajarat, wato in shaqqat wasalat, sai ta tsage, sai ta fara zubar da ruwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ta buɗe tana zubar da ruwa min isnata asharata aina, ta hanyar idaniya na ruwa ƙwara 12. Bi adadin asba, saboda adadin family nawa na su banu Isra'ila. Su ma asba suna cikin banu Isra'ila, irin yanki na family su wa'yancan da wa'yancan. To adadin asba da jikoki, kowa ya san inda zai sha ruwan shi. Na malamai suka ce kada alima kullu unasin, ai saboda wayannan wanda muka ji asuba, dukkan wayannan jikokin kowa ya san wurin shi. Minhum mashrabahum, ruwan shan su. Mawdu ashirbihim, malamai suka ƙara bayani, wato wurin da za su sha ruwa. Fala yashrukuhum fihi ghayruhum, wanda baya dangin su ko familin su ba zai zo ya ce zai yi musharaka da su ba, ya sha ruwan su ba. Wa qulna lahum, Allah subhanahu wa ta'ala ce muka ce musu, kulu washrabu. Wannan maganar malamai ne, qulna lahum, amma abin Allah ya ce mai kulu washrabu, Allah ya ce to yanzu ku ci ku sha min rizqin lahi, daga arzikin. Kaga me Allah yi? Allah fa ya gafarta musu. Saboda ai tihu da aka gama yi duk cikin sabon Allah suke. To yanzu an dawo, Allah ya taimake su. To an gama wannan, to Allah da ya faɗa musu wannan magana da yake nuna musu ci arzikin Allah. Allah yana cewa to ya yafe musu. Amma Allah sai ce me? Wala ta'asu fil ardi mufsidin. To malamai sun gaya mana suka ce ai da Allah subhanahu wataala ya ce wala ta'asu fil ardi mufsidin, halul mu'akkad li'amiliha min asyin bi kasril musalsalati. Da Allah subhanahu wataala ya gaya musu cewa wala ta'asu fil ardi mufsidin, wato kas su tafi a doron ƙasa suna masu saba ma Allah subhanahu wataala. Malamai suka ga mana suka ce Allah subhanahu wataala ya yi magana da suwa banu Isra'ila. Dan Allah subhanahu wataala ya ce wa iz qultum ya Musa. Na an gama da Annabi Musa, yanzu maganar su ne za su ma Annabi Musa su. Allah ya ce wa iz qultum, yayin da kuka ce, kawo qultum ɗin nan fi'ili mai fi'ili madi ne, so sun faɗa. Suka ce ya Musa, kaga ya Musa ɗin nan ya ita ce me adatun nida ɗin. Musa kuma shine munada billah. Suka ce lan nasbira, lan ɗin nan harafi ne wanda ke nasba dama. Suka ce lan nasbira, ba za mu taɓa yi ba. Irin abadiyan ko me za a yi ba za su taɓa haƙuri ba. Ala da amin, ala harfin jari ne da amin, majruri ne bi ala. Wahidin da suka nuna mishi zai iya zama mai mudafun ne shi, shi aka jingina shi ga shi. Suka ce to mu ba za mu taɓa yadda akan wannan ba. Fad'u lana, kan fili amri ba kan umurni suke mishi ba. Ba ya fara kuma na wannan kawai fili amri ne, kawo mana ubangijinka. Suka ce kawo mana shi ya khuruju lana, wannan ya khuruju lana ɗin ko ya khuruju lana fili ne, fili mudari'i ne. Ai an gama da fili amri, fad'u lana rabbaka. Suka ce to ya khuruju, ya fitar mana. To sun ga mishi wannan magana, suka ce su za a mimma tumbitul ard, shi ma tumbitu me shi fili mudari'i ne. To da aka ce al'audu, shi kuma me shi fa'ili ne. Wato na me na fi'ilin can. Suka ce min bakali min mai shafu jari bakali ha majruri ne bihi. Na haka wannan wawun da za su tahowa baya duk me za mu ce musu? Atif atif. Aka ce min bakaliha wa qisaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Dukan shi me atifi ne akan abin aka faɗa na farko, min bakaliha.
Wannan abubuwa kuma duk abubuwan da suke so fa kenan. Za mu ji duk fassarar su da kuma yadda ake iya samun wannan.
Na'am.
Qala, sai Allah ya ce atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair ihbitu misran. Allah ya ce musu ihbitu misran, me yake musu? Umarni yake musu na su je ina? Misran, wato wanda ne mafulin bihi. Inda za ku je shine wasu garare ko in ce gari.
Na'am.
Fa inna lakum ma sa'altu, wato abin da kuka roƙa kuke so idan kun je can za ku same shi.
Na'am.
Yanzu idan muka duba muka koma baya muka ji fasarar da malamai suka yi.
Na'am.
Suka ce Allah ya ce wa is qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka.
Na'am. Na'am.
Suka ce au nau'in min, wani nau'i ne na abinci wanda ake kawo musu wanda ba sa so, wanda ba su yadda a cigaba da kawo musu shi ba.
Na'am. Na'am.
Wani abinci ne? Wahidin, wani abinci ne ɗaya wanda sun daɗe suna cin shi. Wa huwa al-mannu was salwa. Mun ji shi, shine wannan mannu da salwa wanda ake kawo musu, nama ne wanda yake na tsuntsu mai daɗi amma fa na aljanna, da kuma abun da yake mai ruwa kamar zuma, wanda ya zama a matsayin za mu iya ce mishi juice, amma duk na aljanna.
Na'am.
Amma su wannan na aljannan ba sa su, ya ishe su. To me suke so? Gaji suka ce to ya musu abin da muke so shine fad'u lana rabbaka, ka roƙan mana Ubangijinka, ya khuruju lana, ya fitar mana shay'an, wani abu, mimma tumbitul ard, abun da ƙasa take buntulo da shi, wanda ƙasa take fito da shi. Har wasu me suke so? Shuka suke so. Abin da ƙasa za ta fito da shi, shi suke so su ci, ba abin da zai zo musu daga sama ba. Wanda su ga eh su suka shuka ya fito su cire su ci, wannan suka fi so. To amma ba ma iya wannan ɗin ba, da a ce abincin suke so ya fito musu da ƙasa, a'a ba shi ba, akwai wani wuyan da suke so bayan haka.
Na'am.
Suka ce min da Allah ya ce min ma tumbitul ardu min baqliha, min baqliha, malamai suka ce lil bayan, na bayani da gane za a jiko muku wasu abubuwa masu yawa, za a lissafo a maka bayani ɗaya bayan ɗaya akan abubuwan da suke so. Suka fara to min baqliha. Na farko daga cikin abin da muke so shine muna son abubuwan da suke mabukunta ƙasa. Kamar me kenan? Kamar su dankali. Ai suna cikin mai mabukanta ƙasa. To suna son su dinga shuka dankali ne su. To bayan haka kuma mai waƙis sa'iha, da waƴanda suke masu ɓawo. Kamar me kenan? Kamar gyaɗa da sauransu. Suna son wannan. Kaji biyu kenan. Wa fumiha, wato malamai suka ce handatiha, alkama. Sannan su dinga shuka alkama. Bayan haka suka ce wa fumiha wa adasiha, wa adasiha shi kuma wani wake ne na adas. Shi ma suna son shuka shi. Wa basaliha, malamai suka ce nau'i na albasa. Duk wayannan abubuwa suna cikin abubuwan da suke so su dinga shukawa. Kuma duk wayannan shuka su halal. Amma su wanda za su samu cikin sauƙi na aljanna ba sa so. Amma su shuka doya, dankali, albasa, wake, alkama, shi suka so. Abin da suka ce wa Annabi Musa fa ya ma roƙa musu Allah fa kenan, addu'a suke so yi. Wannan shine abin da suka roƙa. To, za mu ji wannan magana da Allah subhanahu wa ta'ala faɗa ya ce asatabdiluna alladhi huwa adna bil ladhi huwa khair, maganan waye? Malamai suka baya suka ce ai ƙala Musa ne, wannan magana Annabi Musa ne.
Na'am.
Ya ce atastabdiluna, wannan ɗin fa na istifhami ne na mamaki, a'a ta ya shin za ku canza da ma huwa adna, abin da yake koma baya, billazi huwa khairun, da abin da yake alkhairi. Kamar fa a ce ne shin an maka alkhairi kuma kana neman wai ka nemi koma bayan shi ba na alkhairi ba, kana riƙe Nokia karama, sai mutum ya so maka Infinix, to sai kawai ka ce gaskiya baka san Infinix ɗin nan, kawai ya siyo maka Nokia wanda ma fa wancan karama ko ya kawai a baka. Idan ka ce mishi yanzu ka nemi wanda take koma baya ma ƙila ma fiye da wanda tafi bayan abin da suke nema kenan. Na duk waɗannan sun ma fi wuyan da suke ci da dan da ba sa yin wannan wuyan, yanzu sun nema ma mafi koma baya da wannan wuyan da suke ci da. To Annabi Musa ya ce to ta ya za ku aikata wannan? To tunda Annabi Musa ya haka ashrafa ata'khuzunahu badalahu, shin za ku samu bambanci da abun da yake ashraf mafi girma? Wal hamzatu lil inkar, wannan a din istifhami ne amma fa na musu abin da suke irin abin nan mara kyau ne. Fa abau, sai suka ki an yarju'u, su ci gaba da cin abin da Allah ya suka musu da ni'ima. Malamai suka ce fada Allah ta'ala, sai Annabi Musa ya roki Allah subhanahu wa ta'ala, tunda sun nema ka sai ya roƙa.
Faqala ta'ala, sai Allah ya ce a ihbitu, tunda ku neman Allah ba sai an zaɓe shi. Allah ya ce to tunda kuke so to ku sauka, wato unzulu, ku sauka misran minal amsar, wani garare da cikin gari. Kawai su je dai gari, abin da ake buƙatar su kenan. Allah ya ce fa inna lakum ma sa'altum, tabbas lakum fihi ma sa'altum, kuna da abin da kuka roƙa a nan ƙasa. Kuna zuwa kuka je za ku ga abin da kuka nema. Daga nan kuma in kun cire na farko sai a fara aiki ta shuka. Allah ya muku abin da kuka nema. Minan nabat, daga 'ya'yan bishiya duk za a ta samu muku da shi. Wa duribat, malamai suka ce sai kuma aka sanya musu ai azillata, wato kaskanci. Malamai suka ce azillu kaskanci, wal hawan da wulakanci, wal maskanata da kuma talauci. Ai asaral faqari, gurbin talauci ya tsaya a tare. Mun san gurbi kamar hanyar shi ya zama kawai nasu ne, shi da'ima yana tare da su ne kawai. Minas sukuni, malamai suka ce nasi kuma tan talauci ne wannan sukun din da muka yi a maskana din. Malamai suka ce wal khazi da kunya, wato fahiyya lazimatun lahu, da talauci da kunya ita lazimatun ta lizumta gare su. Wa in kanu aghniya, ko da sun zamo masu kuɗi. Saboda me? Ko da sun zama masu kuɗi, ai luzumu dirhamil madrub bi sikkatihi, ai ko sun zama masu kuɗi zai zama dai dole yanzu sai sun samu zinare kuma sun dake shi domin su samu gororin shi. Sun ci wuya ko basu ci ba, banza sun ci. Wurin samuwar shi wani zai iya rasa rayuwarsa. To kaga tun da dai sun zama cikin talauci da wuya, to su suka dama kansu da kansu, sai da aka manema su da hanya. Abin da Allah subhanahu wata'ala ya musu gargaɗi a kai kenan. Malamai suka ce kuma Allah ya ci gaba da faɗa wa ba'u, wato raja'u, sai suka koma bi ghadabin minallahi. Minallahi me shi jari ne wal majruri, bi ghadabin me shi shi ma jari ne wal majruri shi ma. To Allah subhanahu wataala ce suka koma da wani fushi na Allah subhanahu wataala, ai ad-darbi wal ghadabi, wato dai wato ad-darb ɗin nan shi ma nau'i ne na bakin ciki ji malamai, wal ghadabi shi ma dai da bakin ciki, da sanya musu wannan abin da aka yi na cewa mai Allah ya sanya musu talauci da kuma bakin ciki, sannan Allah subhanahu wataala ya fushi da su, kaga kamar Allah sai tsi da musu kenan. Wanda Allah ya mishi wannan ya zama taɓaɓɓe. Saboda me? Bi annahum, wannan faɗin Allah ne fa, saboda su malamai suka ce ai bi sababi annahum kanu yakfuruna bi ayatillah, saboda su wayannan mutane sun kasance suna masu kafircewa bi ayatin lahi, jariyar mazuri da mudafa, suna kafircewa da ayoyin Allah, wa yaqtuluna nabiyina, kuma su kashe annabawan suke yi. Malamai suka ce ka Zakariya, kamar annabi Zakariya, sannan bayan haka kuma wa Yahaya, malamai suka ce shi ma da annabi Yahaya. Wayannan shine laifin da suka aikata babba, ko annabi ko kama kashe shi. To wannan laifi ne da suka aikata wanda ya sa Allah ya fushi da su, kuma daga wannan dalilan ne Allah ya sa musu da talauci, saboda dama Allah ya gama tara su. Malamai suka ce bi ghairi haqqin, kuma sun kashe annabawan nan ne bi ghairi haqqin, ba tare da wani haƙƙi ba, ai zulman kawai zalunci, saboda sun ce musu me, ku zo ku ba Allah ku tsira, a su ba su daɗi ba. Allah ya ce zalika bima asaw, wannan saboda sabon Allah da suka yi ne, wa kanu ya'tadun, kuma sun kasance suna ne suna wuce iyakoka na Allah. Malamai suka ce wato ya tajawazuna, suna ƙetare alhaddi, haddi da iyaka, fil ma'asi, a wawun sama Allah. Inda aka ce ma sabo ne ka ai, to nan suke keta wasu wuce. Abinda Allah ya ce ai sai a tsaya ba za a yi shi ba shi, amma an ce ka ai, to har wuce iyaka ma suke domin su ga sun saba ma Allah. To wannan abu da suka yi mun ji su ne mai dalilin da yasa Allah ya yi fushi da su. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal ladhina amanu, haka a nan za a tashi sai da bismillah.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am. Na'am. Afwan. An manta an tsallake aya ɗaya ko? Innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara was sabiina man amana billah. Da kaza? Bismillah, mu je.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين. فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci mana da bayani a game da zuwa Banu Isra'ila na saɓon Allah da suka kasance suna yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Innal ladhina amanu. Sannan kuma kada wai mu ji duk laifukan da suka yi yayi. Ba wai wannan magana Allah zai shine ƙarshen magana akan su, a'a. Allah ya gaya mana wannan ne ya zama mana cewa kar kuma mu ga fa cewa su kuma sun ɓanna da yawa, mu tsammanin in sun nemi shige a ce a ina wannan ƙarya ne kawai. Za mun san da abin da kuka yi, a'a. Allah ce innal ladina amanu, lallai waɗanda suka yi imani, ai bil anbiya'i, da annabawa, min qabl, tun wancan zamanin wanda suka gabata. Kaga da Allah ya ce amanu ɗin nan fi'ili madi ne. Allah subhanahu wata'ala ya ce to wallazina hadu, da kuma waɗanda suka yi me, waɗanda suka ce inna hudna ilaika, waɗanda suka tawo kai suka ce to yanzu mun tawo kai gare ka, ba za mu ƙara bauta ma ɗan maraƙi ba. Daga hudna da suka ce aka sa musu sunan me? Yahudu. Wanda suka haɗo kansu suka ce to su saɓon Allah ba za su ƙara ba. Amma sun ƙara ko ba su ƙara ba? Sun ƙara, don ba su yi wa da suke. Ai suna wani Isra'ila nan. Bayan wasu ɗan maraƙin laifukan da suka yi sun fi 20 wanda muka lissafa. Allah kuma shi ke gaya mana wannan sun kaza, sun wancan, sun wancan. To wa'annan Yahudan Allah ce daga cikin su wa'anda suka yi imani. Shi ma hali ɗin fili mai fili ma zai tare kuma da fa'idansa yake. Ma Allah subhanahu wataala da ya ce hadu, malamai suka yi bayani suka ce hadu humul yahud, su ne Yahudawa mutanen Annabi Musa. Wan nasara da nasara, wato wa'anda suka ce ma Annabi Musa su ne me min ansarihi, suna cikin masu taimakonsa, su ne nasara. Sannan malamai suka ce da Allah ya ce wa sabi'ina, suka ce mana wasabi'ina ta'ifatu min al-yahud, su ma wasu jama'a ne daga cikin Yahudawa, au nasara ko nasara. Duka ne za a iya cewa wasu jama'a daga Yahudawa ko wasu jama'a daga cikin nasara, su ne wa'annan wanda ake cewa masabi'i. Allah ya ce to man amana billahi. Da Allah ya taka malamai suka ce man ɗin nan dan za mu fassara da billahi, za mu ce kamar misali man minhum, wanda daga cikin su yayi imani billahi, jariwar majrur kenan. Wal yawmil akhir, me yasa ya zamo yaumi shi ma? Saboda wawan yayi adafi da shi da wancan Allahi din wanda yake da harfin jari. Aka ce wal yawmil akhir, shi kuma akhir ne shi sifa ne, ko mu ce mishi ne man'ut. Wannan shine abin da ya faru. Malamai suka ce to Allah subhanahu wata'ala da ya ce haka, malamai suka ce fi zamanin nabiyyi na fa ake magana, a zamanin annabi mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato waɗanda suke Yahudawa ko Nasara wanda suka imani da wancan annabi kuma suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To me Allah subhanahu wataala zai musu? Kuma Allah ya ƙara cewa wa amila salihan, kuma ya aikata aikin alkhairi bi shari'atihi, da shari'an annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko da shari'an annabin da ya riska. Kawai kenan ba ya ce ya imani ba ne ba tare da aiki ba. Allah subhanahu wataala ya ce falahum ajruhum, wa'annan mutanen suna da ladan su, ai as-sawab li a'malihim, Lada na ayyukan da suka yi na imani da Allah da annabi, kuma da aikata aikin da ya zo a shari'a a aikata. Za su samu ladan wannan aiki. A hannun wa yake? Allah ya ce inda rabbihim, wannan ladan su na wurin Allah, kuma Allah ne zai saka musu. Allah subhanahu wa ta'ala ce wala khawfun alaihim, wannan mutanen babu tsoro a musu, kuma kar su ji sun tsorata, wala hum yahzanun, ba damuwa a su, kuma kar su damu, kar su razana kansu. Malamai suka ce ru'ya fi damira amana wa amila lafzu man wa fi ma ba'dahu ma'ana, a bayanin malaman nahu ne a wannan ɓangare. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara bayani a game da su. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa iz akhadna mithaqakum. Wancan bayanin da Allah ya mana, ka za ka iya cewa akwai kamar wani conjunction ne ma. To Allah zai ƙara mana sabon bayani akan su. Allah ya ce to bayan an ji magana akan su, Allah ya ce to kuma bayan mun ɗauki alƙawari tare da ku. Wani alƙawari? Malamai suka ce ahadakum bil amali bima fi tawrat. Allah ya yi alƙawari da ku cewa za ku yi aiki da abin da ke cikin littafin ku a taura ke. To sun yi ko ba su ba? Malamai suka ce Allah ya ce wa rafa'ana fawqakum at-tur. Kaga a nan Allah ya baya mana sun yi ko ba su ba. Ko Allah ya ce sayan da muka yi alƙawari da su. Nan me kenan? Na shi aiki da littattafan su. Ko Allah ya ce kuma muka ɗaga wani babban dutse a saman su. Me ya faru? Malamai suka ce ba kawai ana cewa su imani ba ne aka ɗaga musu wannan dutsen ba. Ai da aka ɗaga musu littattafan su aka ce wannan da shi za a yi aiki. Shi na matsayin me shari'a nasu. Ba an da Musa an so musu littattafan su. Ko in ce littafin sun da taura ne. To sun fara kamar aiki na mutanen kirki, sai suka daina, suka ce ba za su yi ba. Aka yi da su suka ƙi, sai Allah subhanahu wataala musu wannan saboda zama me zama musu kamar azaba na su. Sai aka ɗaga wani dutse babba a saman su. Aka wani idan musiba me za a yi? Za a sauko da shi ne ya danne su ko ya tatse su. To za su yi ko ba za su yi ba? An tsara an me an razana su. Amma ba su yi ba ba. Za mu ji Allah, za mu ji me zai gaya mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa rafa'ana fawqakum, muka ɗaga a gare ku a ɗur. Malamai suka ce aljabal, wato wani dutse ne babba, wato iqtala'anahu min asali, tun daga asalin shi fa yake, amma kawai muka ciranto shi daga asalin shi alai muka ɗaga shi gare su. Lamma abaitum qulubuhum, yayin da kuka ƙi qubulaha, me kuka yi karɓan me at-taura da aka kawo muku. Aka ce ku yi me ku aiki da shari'ar da ke ciki. Kuma su a lokacin abun da aka ce musu fa duk mafi girman abun a imani da Allah ne, wannan sabon Allah da suke yi su daina shi kawai. Amma wannan dai ya zama jikin su kawai. Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana bayani, malamai sai suka ce an maya musu haka ne saboda me? Lamma abausan da suka ƙi qubulaha, ɗaukan gaskiyan nan. Allah ya ce to khuzu ma atainakum, ku riƙi abun da muka zo muku da shi, abun da muka ba ku. Atainakum ɗin nan fi'ili mai fi'ili madi ne. To me aka zo musu da shi? Malamai suka ce at-taura. Allah ya ce bi quwwatin, bi quwwatin ɗin nan me shi jari ne wal majrur. Wato abun da aka ba ku at-taura ku riƙe shi hannu bibbiyu da ƙarfi, kar ku ce za ku sakaci da shi. Wato bijiddin wajtihad, da ƙoƙari da kuma sa kanku ku aikata. Wato duk iya ƙoƙarin ku na ku kiyaye shi, ku yi shi. Allah subhanahu wataala kuma ya ce waskuru ma fi, sannan ku tuna abun da ke cikin littattafan naku a koyaushe. Ko da ba su haddace shi ba, su dinga tuna abun da aka ce musu na hukunce hukuncen shi. Wato bil amali bihi, a ce da'iman za su dinga aiki da shi. Allah ya ce la'allakum tattaqun, tabbas in dai kuka yi wannan al'amari, kuka riƙe littafin nan naku bi kuwa, kuma kuka ji abun da aka ce ku yi, tabbas za ku ji tsoron Allah. Amma abun da ya sa ba su ji ba, saboda ba su yi aiki da littafin nasu ba. Da sun yi kam da sun ji tsoron Allah iya tsoro na haƙiƙa. Allah subhanahu wata'ala ya ce la'allakum tattaqun, malamai suka ce ai annara awil ma'asi, da kun ji tsoron wuta ko kun ji tsoron saɓon Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala ya ce summa tawallaitu.
Amma matsalan fa duk an ga musu wannan magana, Allah ya ce amma summa tawallaitu, a wannan lokacin sai kuka me? Sai kuka juya. Kaga tawallaitum din na fili mai fili ma dai ai sun juya ne. Ana gan wannan haba sai kai suka yi kunnen ƙarfi, ba sa ji, kai suka juya. Allah ce a aradtum, kuka bujire, ko ce malamai suka mana bayan nan bayanan Allah suka ce ko kuka bujire min ba'adi zalika, min harfu jarri ne shi, ba'adi majrurin da shi, kuma ba'adi din me shi zarafi ne na me? Na zamani. Aka ce to bayan zalika, wannan abun da ya faru da ku, almisaka alƙawari ala ta'a na za ku biyayya ga littafin ku, amma bayan haka sai ba ku yi aiki da shi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce falawla fadlillahi alaikum, amma ba ku san wani abu, da ba dun falalan Allah a gare ku ba, wa rahmatahu ko wa rahmatuhu, da rahaman Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai suka ce lakum bitawbati, haba da ba dun rahaman Allah a gare ku ba. Malamai suka ce bitawbati na me? Na gafarta muku da yayi, au ta'khirul azabi, ko na jinkirtawa ne muku azaba. Malamai suka ce tajawuzul hadda au ta'khirul azabi, ko jinkirta wannan azaba. Allah subhanahu wataala ya ce la kuntum min al-khasirin, tabbas kuma da kun zamo daga cikin wato masu hasara, waɗanda suka taɓe a duniyar su a lahirar su. Wato abin da ya faru bayan Allah subhanahu wataala ya ciranto wannan dutsen min asalihi, daga asalin shi, aka ɗaga shi a kansu, aka ce in ba su yi ba me zai faru? Za a haɗe su a taɗe su ne shi. Sai ba su yi ba. Sai Allah ya ba mu labarin abin da ya faru shine da ba duk rahaman Allah a gare su ba, da an halakar da su, amma sai Allah ya musu gafara. Sai Allah ya me? Ya ƙale su. Kaga kenan sun yi taurin kai ne, amma shi kuma Allah sai gafarta musu. Da ba duk rahaman Allah ba, Allah ya ce da tuni sun zamo daga cikin wato masu hasara. Malamai suka ce mana to me yasa Allah subhanahu wataala ya ƙale su? Allah subhanahu wataala ya ba su chance ne na su nema gafaran shi, kar su mutu suna kafirai. Idan aka haka duk su da taurin kai ba za su mutu kenan, ya saba ma Allah. Amma sai Allah ya ba su dama an ɗauki sisti, kuma gaskiya ne fa. Wannan gaskiya ce, mun kwansu imani ta hanyar gafaran, amma sai su ƙara kaucewa. Allah subhanahu wata'ala da ya ce da kuntum minal khasirin, malamai suka ce alhaliki na masu hallaka. Allah subhanahu wataala ya ce wala qad alimtumul ladina atadaw minkum fi sabti. Wannan magana da Allah yana nuna mana ne ba da wa'yancan banu Isra'ilan Allah yake magana ba. Allah na ne da suwa yana yi ne da banu Isra'ila na zamanin manzo Allah. Yana nuna musu ne abin da ya faru da iyayensu. An yi kaza, an yi kaza. Allah yana nuna kamar da yake Allah yana nuna kamar ku aka mawa, ku aka ce ku kaza, kuka yi kaza, sai kuka yi kaza. Allah subhanahu wata'ala ya ce musu, kuma ku tuna mana wato lokacin da me Allah subhanahu wata'ala ya faɗa musu cewa fa qulna lahum kunu qiradatan la wala qad alimtu, haƙiƙa ku banu Isra'ila, wato ku wayannan kun sani, wato araftum fili me shi wannan fili madin Allah ce alimtu alladhina atadaw, wa'anda suka keta iyaka, suka yi me? Suka yi me? Ta'addanci. Allah subhanahu wa ta'ala da shi ita ɗau, malamai suka ce tajawazul hadda, sun ƙetare iyakan da Allah musu iyaka da cewa kasu wuce wannan iyaka. To wani iyaka ne wanda Allah musu haddi da shi? Malamai suka ce ai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce minkum fi sabti, wato iyakan da Allah ya ne yayi ne ga waɗanda suke a cikin ku fi sabti, a ranar Asabar. Malamai suka mana bayani suka ce bi saidi samaki, na zuwa ku ce za ku yi farautan kifi, wa qad nahaynahum, haƙiƙa mun hana su anhu akan haka. Malamai suka ce wa hum ahlul ilati, wayannan mutane wanda suke tsammanin wai suna da wani wayo da za su ma Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga suna cewa su mutane ne wanda za su iya kauce ma abin da Allah subhanahu wa ta'ala ce kai. Saboda me? Suna ganin su ma abota wayo ne. Amma Allah subhanahu wa ta'ala na musu saba abin da suka iya. Allah ce fa qulna lahum, tunda sun saba sai muka ce musu kunu qiradatan, ku zamo birai, khasi'ina, ko makaskanta. Malamai sun ga mana cewa abun da ya faru a ranar Sabt da ya faru da mutanen Banu Isra'ila, da Allah ya hana su zuwa kamun kifi.
To me sabon Allah da suke na? Iradatan birai ko biri, abin da aka ce su zama kenan. To malamai suka fara ba mu bayani, suka ce abin da ya faru shine su banu Isra'ila sun kasance duk ranar Asabar suna zuwa suna me? Suna zuwa suna kamo kifaye daga cikin ruwa. To sai Allah subhanahu wataala ya ce yanzu su daina. To Allah ya ce su daina, maimakon su ji umarnin Allah, sai suka ce to tunda an hana su, tsaya su wani wayo. To amma wayan bai zo musu ba, sai shedan ya zo ya yaudare su, ya nuna musu cewa ai ku ba ku da wayo. In faɗa muku wani shawara, tun da kifayen ranar Asabar suke zuwa, ba sa zuwa sauran ranaku don ku kama su. To abin da ya kamata ku shine za ku kamata ku yi wani hanya ko wani magangara wanda idan kifayen suka zo ranar Asabar suka gama abin da za su yi, akwai dole waɗanda za su gangaro ta wannan ramin. Idan suka zo nan, ku kuma sai ku kulle wurin, ku kama kifi ba, kawai ku kawai abu ya shigo ne kuka katanga kuka kulle shi. To sai Lahadi na yi, ku samu ko ku ciro ku ci abin ku yi abin da za ku yi shi. Kaga da ranar sun yi fawata ko ba su yi ba? Ba su yi ba. Amma a gobe ranar suka yi. Suna ganin me? A ai su ahalul hilati ne, suna da wayo, za su Allah rawa. Duk sun gama abun su. Allah ya ce to abu ne mai sauƙi, kawai kun ci gaba, to yanzu ku zama biyu. An ba su izinin ma su zama ne, kuma sai suka zama. To kaga tun da sun saba ma Allah, aka ce to ga hukuncin ku kuma. To wai malamai sun ce ai akwai abubuwa da yawa da yafi wannan ma girma. Me yasa da suka bauta mu wani Allah, Allah ya musu wannan ba? Amma sai a wannan kawai na kamun kifi Allah sai musu wannan. To saboda sun tara da yawa, kuma duk abin da suke na baya su na gani fa, a yayi ba su ƙara yi fa. To da Allah ya musu wannan, na baya sai suka ce to, sai wasu suka dage gefe suka ce mun gaskiya ba mu tare da ku, ko wannan sabon Allah ne. Dan sun gane fa suna ƙara wani mistake sai zama biri kawai. To tunda mutum ya ga an mushi wannan, ai ba zai ƙara ba. To sai zama mai izina ga na bayan su, kuma Allah ma ya gaya mana haka. Allah subhanahu wataala aka ce su koma qirada khasi'in, kuma mubta'idina, kuma wanda suka nisanci mutane. Fakanu, ce su suka kasance, ana cewa suka kasance, suka kasance. Wa halaku, kuma suka hallaka ba da salasati ayyam, kwana 3 kawai suka yi a raye suka hallaka gaba ɗaya. Wa'anda su Allah ya ce zo ne su zamo birai ɗin nan. Malamai suka ce Allah ya ce faja'alnaha, mu muka sanya ta. Fili ne wannan, fili madi ne. Ai tilkal uqubatu, wannan uquban da muka aikata, mu muka sanya ta nakalan, ya zama wani nauko, ibratan, wani abu wanda yake izina, wato ma mi'atan mai hani anil irtikabi misli ma amilu, misali kan mutum ya kuskure ya aikata abin da suka aikata, wannan izina ne gare shi. Yanzu kamar mutum ne kana jin kunyan ko ka mishi wani abu, sai ya ga ga ƙarami yana aikata, kawai ka mishi hannu, ƙarami kawai ka mishi wannan, to ina ga shi ya san shi ko kusanta abun yayi kawai yayi biji biji ma ko ya gama aiki. To Allah subhanahu wa ta'ala da ya ma'ancin su ga, to yanzu ina ga maka shirka da Allah, ba ma kawai ga wannan ba. Allah ya ce abin da ya ce haka kenan, kuma ya zama izina din fa lima baina yadaiha, me ma baina yadaiha ga waɗanda suke a zamanin su, waɗanda suke sasanin su, waɗanda suke banu Isra'ilan kenan. Allah ya ce wa ma khalfaha, da waɗanda za su zo bayan ta ma, ba iya su kaɗai ba, har waɗanda za su zo bayan su sun san da haka. Yanzu waɗanda suka zo bayan su banu Isra'ilan ga sai ana gaya musu kuma sun ji. Na haka in kunni ya ji, gangan jiki ya tsira. Malamai suka ce wa ma khalfaha ay fil amam, wanda za su zo gaba, allati fi zamaniha, wanda suke zamaninta shine me bayna da wa ma khalfaha kuma au ba'daha, wa'anda suke bayan wa bayan su banu Isra'ilan kenan. Wa mau'izatan, kuma wannan wani wa'azi ne lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Lil muttaqina nan me shi jari ne dama shi da majrurin sa. To Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce da muttaqi, malamai suka ce masu tsoro, ai lillahi, da Allah ake magana, ba masu tsoron kai a musu haka ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa khussu bizikri li'annahum, wato Allah ya keɓance su da ambato ne saboda su ne almuntafi'una bima biha bi khilaf, ko in ce bi khilaf, su ne Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓanta da ambato su suwa su banu Isra'ila, saboda su wannan abun ya keɓanta saboda saba wanda suka saba yin Allah subhanahu wa ta'ala.
Kuma sannan Allah ya keɓance su da wannan ne bi khilafi ghairihim, da wani su. Amma fa wani su na ciki shi ma, kanka ce ai da su kawai ake, kai ba wanka ma. Allah ya keɓance su da shi khasatan, amma kana ciki, amma wanda aka fi ɗaukar yawanci a wurin su ne su ma. Saboda su ne waɗanda suka fi yawaita aikata wannan al'amari. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa iz qala Musa li qaumihi, ba za a kawo maganin yanka sa. A har yanzu Allah subhanahu wa ta'ala bai kawo mana magana akan su akan bani Isra'ila ba. Na'am.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قال ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون.
Na'am.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce maza Allah wa iz qala Musa, malamai suka ce da Allah ya ce wa iz ɗin nan kamar yana masaban wasu kurne. Ya Rasulullah ka tuna. Iz qala Musa, yayin da Annabi Musa ya faɗa ma mutanen shi. Allah ya ga mana me ya faru baya ba. Allah ya ce ne dai da Annabi Musa ya ce mutanen shi me suka ce, sannan me Annabi Musa ya ce musu. Isa da ta afko musu, an kashe musu wani mutum. Sannan la yudra qatilahu, kuma ba a san wanda ya wannan ta'addanci ya kashe sa ba. Bayan haka malamai suka ce wasu aluhu suka je suka tambayi Annabi Musa an yad'u Allah, bisa ga roƙon musu Allah.
Na'am.
An yubayyinu lahu, ya bayyana musu wanda ya aikata aiki. Ko an yubayyinu lahu, a bayyana musu ba wanda ya aikata. Kaji kamar sun bayan Allah.
Ƙwarai.
Hadan cewa a roƙon musu Allah. A bayyana musu wanda ya kisa, wanda ya wannan ta'addanci. To sun san wa zai yi wannan, sun san Allah ne kawai zai yi.
Ƙwarai kuwa.
Amma kawai sun san Allah ne kawai zai iya, amma kuma su yi imani su ba za su yi ba. Matan nan suna da buƙata, to sun zo sun nuna, to Annabi Musa kai san kai ne annabin mu fa. Yanzu kai muke neman taimako wurin ka. Wa mana taimako, a taimaka mana. Malamai suka ce Allah subhanahu wata'ala da ya faɗa wa qala Musa li qaumihi, dan Annabi Musa sun gaya mishi haka, to ga abin da suke so, Annabi Musa shi kuma sai ya ce musu inna Allah ya'murukum an tazbahu baqara. Inda kuna so a bayyana muku wanda ya wannan kisa, to ku sani cewa Allah subhanahu wata'ala yana umurtar ku bisa ga ku yanka saniya. Son mata mace.
Na'am.
Abin da aka ce musu kenan. Amma ka gane cewa sun nema ka ne kawai dama ba wai dan za su yi mani ba. Dama sun gane kawai in ba shi ba za su iya ba.
Na'am.
Ƙalu suka ce to a tattakhizuna huzwa, wato ya Musa, ya kai Musa, shin za ka izgilanci da mu kuma? Ba muka ce maka mun ce a bayyana mana wanda ya me wanda ya kisa. Kuma an ce mu yanka sa, me alaƙar su, me irtibaɗin su ma da sa da wanda ya ta'addanci a kan mutum? To su ba su gane haka ba. Ai huzwan, ko in ce huz'an, wannan ai irin raini ne ma bina gare mu. Suka ce haisu tukhibuna bi misli zalik, ta ya za ka ba mu kunya da irin wannan al'amari? Mun ga cewa kai ne za ka yi wannan, amma ka ba mu kunya gaskiya. Kashi wato suna gaya ne Musa ba su kunya ya kasa. Annabi Musa sai abun ya buɗe mishi kai, a'a to bai gane ba. Kala sai Annabi Musa ya ce a'udhu billahi, gaskiya ina neman tsari da Allah.
Na'am.
Wato an mutane ina neman tsari da Allah an akuna min al-jahili, A ce in zamo da cikin jahilai wanda za su zamo almustahzi'ina, masu izgilanci da Allah.
Gaskiya.
Can zama ga Annabi Musa ko ya fara musu faɗa. Malamai suka ce falan ma alimu annahu azima. Sai su gane Annabi Musa fa yana da himman shi. Ko ya fara wani ina wannan aiki kamata ba.
Na'am.
Da suka gane fa Annabi Musa ya yi zafi. Da sun za mu gane shi mai haƙuri ne. Masu ga ina a nan. To bayan haka ƙalu sai suka ce to mun ji shikenan. Wato lana rabbaka. Yanzu dai ka roƙa mana Ubangijinka yubayyin lana mahiya. Kaji.
Na'am.
Ka roƙa mana Ubangijinka ya mana bayani akan ya irin yanayin shekarunta.
Na'am.
Ka fa neman wahala da kai.
Wallahi.
An ce ka yanka saniya. Sai ka ce a gaya maka irin ya shekarunta haka. To ya kaga da aka ce maka saniya, yanzu ka samo jaririya ka yanka. Saniya ce ko ba saniya ba?
Saniya ce, Shehu.
Ba wani sa wasu sai ka ba.
Ƙwarai kuwa.
Sai sun ja da dogon magana. To malamai suka ga da Allah subhanahu wa ta'ala ga musu haka, ai ma sunnuha, irin me shekarun wannan san shi ne ma'anar me mahiya ɗin nan.
Na'am.
Irin ya shekarunta. Kana sai ake Musa ya ce har aka fara ɗaura musu aiki.
Ƙwarai kuwa.
Innahu lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya kula yana cewa inna ha baqaratun, da dai wata sa ce la faridun, ba tsohuwa ba, wala bikun, ba can budurwa ba, a wani bana zalika da dai yan tsaka tsaki.
Ka ji aiki.
Tsohuwa ba, ba kuma can budurwa ba, ga dai ta nan ne. Ko ba aka ce ka nemo wannan sa ko a kan Fulani sai ka sha wuya. To aka ba su inda ma akwai su kenan ka zaɓuwa. Amma su da ba wannan ba, nemo wasa su je su ba shi suke da shi ba, amma sun nemi wannan. Wato da suka ce wannan shekaru, malamai da suka ce faridun, suka ce ai musinnatu wanda take shekara ba tsohuwa ba kenan, wanda ba ta faruwa rabewa ba.
Na'am. Na'am.
Ba a san wannan. Wala bikrun ai sagiratun, wai ta yi karama sosai. Ba a san wannan. Allah ya ce a wani ɗan tsaka-tsaki nisfun, wato rabi kenan, wanda take tsaka-tsaki, ta ba tun tsohuwa kuma ba tun yarinya ba. Wannan aka faɗa musu kenan. Amma Annabi Musa ya ce saka sai ce me? Fa'alu ma tu'maru. Ku aikata abun da aka umarce ku.
Shine kawai.
To da ya gane wannan ko shi kaɗai zai musu ya. To malamai suka ce da Annabi Musa ya ce musu ya fa'alu ma tu'maru bihi, wato ku aikata abin da aka umarce ku da shi, min zabihi ha, kawai ku je ku yanka. Wato kan ku ja abin da tsawon abu.
Na'am.
Sun aka tambaye me aka tambaye shi kan abu za a fara tambaya za su kalanta tsawonta miyanta, sai abin ya ta yawa.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai.
Tun da Annabi Musa ya gane wannan sai ce ko ku aikata abin da aka umarce ku.
Na'am.
Ƙalu suka ce ud'u lana rabbaka, wato ya Musa ka roƙa mana Ubangijinka, yubayyin lana ma launu akaji, a ga mana kalar tsamma da za a yanka. Akwai lokaci ko? Kala sai Musa ya ce innahu yaqul, lalle Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa yana cewa innaha baqaratun.
Na'am.
Lallai ita wannan sansa ce safra wanda take fatsa ko a ce me jajajajaja.
Na'am.
Har an ce jajajaja kenan ba wanda ce jajircan ba, ba wanda kuma take me kawai da irin yan brown brown ne. Ja ake so amma zan matsa ka tsaki kai ya canza jin. Kuma irin ja ne wanda ba baki a cikin shi.
Na'am.
Ja ne wanda ba a buƙatar me?
Na'am.
Ba a buƙatar baki a cikin shi. To yanzu kai a ce ka nemo irin wannan san ina za ka je maka nemo shi?
Na'am. Wallahi za a samu.
Ga wasu za mu kansu wani aka ce za su nemo irin shi. Malamai suka ce faqi'ul launuha, wanda launin nata yake shadidu safra ka kun ji yanzu. Afwa amana afwa. Malamai sun yi bayani sun ce mai tsananin wannan kalan fasahan ake yi.
Na'am.
Ba irin wanda ke sama sama a'a mai tsananin.
Na'am. Na'am.
A kuma shi ma zai musu ya hakan ba.
Ƙwarai kuwa.
Allah subhanahu wa ta'ala ce kuma tasuwun nazirin, kuma ba kowace kala ba, wanda idan ka ganta sai ka ji kana son ta. Ba sha'awa ana ake sai wani sha'awa ne sun yawa a kanta ake so irin ta.
Na'am.
Sai za ku iya me za ku iya wani aiki. To bayan haka dai ba su gama tsayawa ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tasuwun nazirin, malamai suka ce ai tasuwun nazirin ilaiha bi husniha, ido zai je kanta zai sha'awa ne saboda kyanta, ai ta'ajjabahum, ai ta'ajjabahum.
Na'am.
Wato za ta bayar mutum mamaki ya ka da dai ba tsohuwa ba, ba can yarinya ba, ga ta ɗan farko sosai.
Mutum zai ji daɗin irin wanne, irin wannan sa.
Na'am.
To, qalu suka ce ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya. To, bayan haka sai suka roƙi Annabi Musa suka ce, ko kamar Ubangijinka ya bayyana mana ma hiya. A nan ma suka ƙara tambaya, wato a sa'imatun am amina. Shin wanda kullum take cin abinci ne tana hutawa, ko kuwa wanda za a sa mata mai ake ce suna wanda za ta je gona?
Garma.
Garma.
Na'am.
Jeji ta aiki a cikin gona.
Na'am.
Shi ake so ko wanda ake so? Wanda aka ce musu shi za su kawo. Za su ƙara ma kansu aiki kenan.
Kwarai.
Na'am, to bismillah.
Ai saka shi.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقر تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها.
Na'am.
قالوا الآن جئت بالحق فذروها وما كانوا يفعلون. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون.
Allahu Akbar.
Na'am. Mun ce lokaci. Bayan ne za mu dakata a daidai abin da muka ji ke faruwa tsakanin Annabi Musa da shi da Banu Isra'ila a game da me? Game da san da za su je su yanka. Wanda kun ji an ce sa ne da a ce zuwa ne suka samu ko da ai da sa da suka yanka.
Na'am.
Hutar da kansu, amma suka nemi ƙarin aiki. Na haka a nan za mu dakata da fatan abin da muka faɗa ne Allah ka ba mu ladan shi.
Albarkan shugaba.
Wanda kuma muka kuskure Allah ka yafe mana.
Amin.
Roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ji kan mahaifiyarta Sayyida Amina.
Amin.
Kan kakana a shekara.
Amin, Shehu.
Zaria.
Muka tafi.
Ji kan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi.
Amin.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Ta'ala anhu.
Kuma da Maulana Sheikh Sani Khalifa Zaria lafiya.
Amin. Amin.
اللهم
صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.